Barka da antayowa, tabbatar da ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin fina-finan Indiya Hausa.
Kuma duka a kyauta.
A Indian Hausa Channel TV.
Aska Tara. Aska Tara wani ƙayataccen kafce ne da kamfanin Bada Sound Media suka fassara muku. Labari ne na wasu gawurtaccen sarakuna guda biyu wanda suka yi shura a idon duniya. Sai dai kash, halin wa'annan sarakuna ya bambanta. Domin ɗaya daga cikinsu babban burin shi ne ya mulki duniya ko ta yaya, ko ta halin yaya, domin ya murƙushe talakawansa da sauran ƙasashe mabambanta waɗanda suke ƙarƙashinsa. Shi kuma ɗayan babban burinsa shine ya kyautata wa talakawansa, ya tarbe su tamkar 'ya'yan da ya haifa a cikinsa. Sannan ga shi da karamcin karrama baƙo, domin in kana baƙo ka zo ƙasar, to tabbas za ka zamto tamkar ɗan gida. Wannan ce ta ba mutane da yawa da sauran sarakunan azzalumai waɗanda suke jin haushinsa. Kai ba a bar 'yan uwansa da ƙannensa a ciki ba, wajen su juye shi, su juya mulkinsa domin su samu dama su haye kan karagarsa. Wannan kuma ya biyo bayan ɗimbin arziki da yake a masarautar cikinta da bayanta. Hakan shi ya sa duk ranar da wannan masarauta ta zauna domin tattaunawa a fada, sai ka ji maganganu iri-iri daban-daban sun fito. Wannan ya ce wane ne ya ce, wannan ya ce wane ne ya ce. Tasirin wannan masarauta ne ya sa suna da malaman fada sun kai guda huɗu. Kowanne kuma akwai hanyarsa, akwai aikin da yake wannan masarauta. Sai dai akwai wani babban malami a cikinsu, domin shi ne malami na farko a wannan fada. Duk wani abu da mutum yake yi yana kallonsa, idansa zai koma kan shi ne domin ya binciko lamarin da yake so ya yi na gaskiya ne ko kuwa na ƙarya, ko kuma shi ma yana ɗaya daga cikin wa'annan manya-manyan ganga-gangan munafukan na sarki, waɗanda suke nunawa a zuciya suna ƙaunarsa, amma kuma a bayan idonsa da su ake so a kashe shi domin a haye wannan kan karaga. A gefe ɗaya kuma, ɗaya daga cikin ƙannen sarkin da kuma maƙarraban fada, kutungwila suka haɗa suka sace matar sarki. Wannan kuma ya biyo baya ganinta da suka yi tana da juna biyu. Shi ne suka ƙulla aniyar ɓatar da ita ko ta wanne hali. Wanda a hakan su ya cimma nasara, suka samu damar cilla ta wani ƙaton tafki. Sai dai duk da cilla ta cikin wannan tafki da suka yi ba su bar ta haka ba. Ya sa fadawa suka bi ta da ruwan kibiyoyi. To, sai dai kuma ya manta ba shi ne mai rayuwarta ba, domin mai rayawa sai da ya raya ta. Har ta kai ta fita daga wannan ruwa, waɗansu bayan Allah daga cikin ƙauyukan da suke gefen garin suka tsince ta, inda ta ci gaba da zama a gurinsu. Tabbas wannan kafce yana ƙunshe da cakwakiyoyi fiye da wanda na furta a baya. Kai dai kakka manta nemi fim ɗin Aska Tara na kamfanin Bada Sound Studio. Kakka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun Indiyan Hausa fassara ko kuma na ce recap na fina-finan Indiyan Hausa. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Indian Hausa Channel TV domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna mana subscribe domin sanar da kai a koda yaushe.